Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Seyi Tinubu, ɗan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya girgiza siyasar Kano da ya tara kusoshin jam'iyyar NNPP APC da suka yi buɗe baki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Dan shugaban ƙasar Najeriya Seyi Tinubu ya yi buɗe baki tare da al'ummar musulmi a birnin Kano a ranar Litinin 3 ga watan Maris na 2024. Seyi Tinubu ya ƙaddamar da shirin ciyar da marasa galihu da nakasassu a watan Ramadan, wani ɓangare na shirin tallafawa matasa wato RHYE. Jaridan Daily Trust ta tattaro cewa taron buɗe bakin ya gudana a masallacin Alfurkan da ke cikin birnin Kano. Manyan malamai, 'yan siyasa da al'umman gari sun halarci wurin liyafar cin abincin wato buɗe baki da Seyi Tinubu. Wannan shirin na ciyarwa na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin tarayya na rage raɗaɗin matsin rayuwa da ke addabar al'umma, musamman a wannan wata mai alfarma na Ramadan. Kafin taron buɗe bakin, Seyi Tinubu ya kai ziyara gidan shahararren ɗan kasuwan nan Alhaji Aminu Ɗantata da nufin girmama shi da kuma neman shawarwari daga tsoffin jigajigan 'yan Arewa. Alhaji Ɗantata, wadda fitaccen ɗan kasuwa ne da ke tasiri a harkokin siyasa da tattalin arziki, ya yaba da shirin ciyarwa da kuma jajircewar Seyi Tinubu wajen tallafawa al'umma. Bayan ga haka, Seyi Tinubu ya ziyarci gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, inda suka tattauna batutuwa da suka shafi ci gaban matasa da rage fatara a jihar. Taron buɗe bakin ya samu halartar manyan 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban, ba kawai daga jam'iyyar APC ba. Bayan kusoshin APC da suka halarci taron, manyan jigajigan NNPP sun je wurin, daga ciki har da shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Hashim Dungurawa. Wannan ya nuna cewa duk da bambance-bambancen siyasa, ana iya haɗin gwiwa wajen yin ayyukan alheri da ci gaban al'umma. Seyi Tinubu ya bayyana cewa shirin RHYE zai ci gaba da tallafawa marasa galihu da matasa a jihohin Najeriya daban-daban. A cewarsa, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta ci gaba da ɗaukar matakai na rage raɗaɗin matsin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke ciki. Jama'a da dama sun yaba wa wannan tasiri, suna mai cewa hakan zai taimaka wajen rage yunwa, musamman ga talaka da nakasassu a wannan wata mai daraja.
Think now I'm going to call the representative of student. No, I'm going to call SA Sadiq Rabiu. Sadiq Rabiu, if he's around, he come forward. Sadiq Rabiu, you're welcome. Just 2 minutes, please. 2 minutes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.